العليم من الشيطان الرجيم. كنا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna mika godiya ga Allah maɗaukin sarki wanda ya kaddara mu a ɗaya daga cikin ɗakunan sa masu albarka a bayan ƙasa a ƙarshen wannan yammaci na Lahadi, wanda shine 22 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 6 miladiya shekara 2023. Yau rana ce da muke karatun littafin Muwatta ta Imamu Malik, Imamu Daril Hijira. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Muna addu'a Allah ya daidaita harshen mu, mu faɗi abin da ke daidai, mu faɗi abin da zai yarda da Allah, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga faɗin sarrai ko faɗin kuskure. A karatunmu na ƙarshe mun ƙarƙare babin da yake mana karatu akan abin da ya shafi almashiyu amamal janaza. A lokacin da aka ɗauko gawa za a kai ta makwancinta, to yin tafiya a gabanta, bayani ya gabata cewa ya halasta ana iya tafiya a ko'ina na ɓangaren da gawa take, gwargwadon yadda hali da dama ta ba da. Yau za mu shiga sabon babi ne insha Allah. Malam, bismillah, annahayu.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب النهي عن أن تتبع الجنازة بنار. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أسماء بنت أبي بكر أنها قالت لأهلها: أجمروا ثيابي إذا مت، ثم حنطوني ولا تضروا على كفني حناطا ولا تتبعوني بنار.
نعم. وحدثني النهي أن تتبع الجنازة بنار. Wannan babi zai mana magana akan hani game da a raka gawa da wuta, irin yadda ake yi lokacin jahiliya ko Kiristoci, akan kunna wuta ne, wani itace ko wani abu tun a wancan lokacin, sai zama ana tafiya da wutar a gaban gawan don wani nuna isa da kuma alfahari. To wannan babi zai yi hani game da aikata wannan aiki. Wa haddathani Yahya an Malik an Hisham an Urwa an Asma binti Abi Bakrin annaha qalat li ahliha. Asma'u diyar Abubakar As-Siddiq, annaha qalat, lallai ta ce, li ahliha, ga iyalanta, ko ka ce ga 'yan uwanta, ga danginta makusantanta, cewa ajmiru thiyabi idza mittu, ay bakhiru thiyabi, ku sanya ma tufafina turare, idza mittu, idan na mutu.
Thumma hannituni, sannan ku sanya min turare. Amma wala tadhurru ala kafani hinatan, kuma kada ku zuba, kada ku sanya turare na hinat akan likkafanina. Wala tattabi'uni binarin, kuma kada ku raka ni da wuta zuwa kabarina. Wato tana bayanin abin da ya kamata a yi bayan mutuwarta. Malamai suka ce ko dai ya zama tana faɗin wannan magana ne tana ba da wasiyar abin da za a yi mata bayan mutuwanta, ko kuma ta faɗi wannan magana ne don ta karantar da su sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ake yi ma mamaci. Idan ta mutu ta ce a sanya ma likafaninta kenan, a sanya masa turare, amma turare ne kamar na hayaƙi, turara shi za a yi, zai yi ƙanshi amma ba za a ga kalan shi a jikin tufafin ba. Sannan ku sanya ma jikina shi ma turare. Akan sa turare a jikin mamaci. Malamai dai sun yi maganganu, to ina da ina ne ya kamata ma a sanya ma mutum turaren a jikin shi? Malam Ashabu shi yana ganin cewa za a sa ne a kan mutum da kuma gemunsa, amma dai abu ne wasi, za a iya sa mutum a ko'ina na jikinsa. Wasu malamai suka ce a sa ala masajidihi, masajidihi wuraren sujudarsa, sa a goshinsa, za a sa mai a hancinsa, kuma za a sa mai a hannayensa da ƙafafuwansa da gwiwayunsa. Amma dai babu laifi ko ina jikin mutum ana iya sanya masa turaren saboda ya kawar da wani yanayi da ke jikinsa wanda ba mai daɗi ba. Amma kuma ta ce kada ku sanya ma likkafani na hinatan. Hinatan wani nau'in turare ne da akan sama mamata, amma kuma yana da kala. Kun san su a wancan lokacin turare mai kala kamar wani turare ne wanda yake yana da tsada, yana da kima, wanda idan mutum ya aure ma kamar akan samu angwaye da amare. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan sahabi Jabir ne ko ya sa riga akwai ɗan yalo yalo haka a jiki, irin turare da ake sawa na angwanci, Abdurrahman, irin turare da ake sawa na angwanci, ya ce da alaman kaman ko an yi aure ko kuma wannan tufafin kaman na mata ne. To ta ce kar a sanya mata wannan turaren, saboda shi turaren na farko akwai ado kaman da takama a cikinsa, to ba a son ganin athar, sai dai ana son a ji mene ƙanshin ne ake buƙata, ba a bukatan a ga wata shaida da take nuna kaman alamar ado, saboda ba lokacin ado ba ne. Mun fahimta? Sannan ta ce kuma wala tattabi'uni binarin, kada ku raka gawata da wuta. Kenan malamai suka ce wannan na daga cikin shi'arul jahiliya wan nasara, wata alama ce da Larabawa suke a jahiliya in za a kai gawa makabarta. Sannan Kiristoci ma suna yin irin wannan. Sannan an hana haka lima fihi min tafa'ul bishar. Mutumin da yake neman kariya da tsari daga wuta kuma za a kai shi makabarta kuma a raka shi da wuta, to ai abin bai yi ba ko ya zama wani irin tafa'uli ne mara kyau. Shi yasa wasu daga cikin magabata sukan ce kada ku sanya ƙarshen guzirina a rayuwata zuwa makabarta ya zama wuta. Na gama da komai kuma guzirin ƙarshe da za a raka ni da shi ya zama shine wuta. Suka ce duba a sanyin haka. Sannan akwai kuma ma almubazaranci a ciki. Tunda wani abu ne za a ƙona, ba hasken ake buƙata ba, kawai wutar ake yawo da ita. Akwai almubazaranci, ko itace ne ko kandil ne za a kunna, ai ɓannan shi ake yi. To akwai nau'un minas sarfi a ciki, wanda wannan gaba ita ce muhallin shahid. Kuma wannan wasiya Abu Huraira shi ma da kafin ya mutu ya bar wannan wasiya cewa kada ku raka gawata da wuta. Hakanan Abu Sa'id Al-Khudri ya bar wannan wasiya, Imran dan Hussein shi ma ya bar wannan wasiya akan cewa kada a raka gawarsa da wuta. Kenan yana da kyau mutum a halin rayuwarsa yana iya barin wasiya game da abin da za a yi ma gawarsa, cewa idan na mutu kada a bar wane wane ko su wane su wane su yi min sallah, a'a wane da wane nake so a bari su mene su yi min sallah.
Ko idan na mutu kar amin kaza kaza da gawata. Mutum ya bar wasiya cewa a yi masa sunna. Ka rayu a sunna daidai gwargwado bisa taufiki na Ubangiji, to kuma da kada ƙarshen tafiyar ka kuma a zo a rufe maka rayuwarka da mene? Da gargajiya. Eh, kada a rufe ma ƙarshen rayuwarka da gargajiya. Shi yasa magabata sukan bar irin wannan wasiya. Hadisin mu na gaba yake cewa mene?
وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه نهى أن يتبع بعد موته بنار. قال يحيى: سمعت مالكا يكره ذلك.
نعم. حدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه نهى أن يتبع بعد موته بنار. Shi ma ya yi hani an yutba'a, a bi gawarsa bayan mutuwarsa da wuta. Yahaya yake cewa sami'tu Malikan yakrahu zalika. Ni ma na ji Imamu Malik yana kyamatar hakan, cewa ba sa son haka. Kuma an samu hadisi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce kada ku raka gawa da wuta, sannan kada ku raka ta da wani sauti da ake yi ana kaman waƙe ko ana ihu ko ana raki. Kada ku raka gawa da irin waɗannan ayyukan. Sannan kada a wuce da wuta gabanta da niyyan cewa alama ce ta an mutu. Duka wannan bai halasta ba. Allah ya kare, Allah ya tsare. Idan aka yi ma mutum abin da ba daidai ba a mutuwarsa, harkar jana'izarsa da likafaninsa da sauransa, amma ba shi ya bar wasiya a mai ba daidai ba, to ba shi da laifi akan wannan. Amma alal aƙalli dai an rage masa wani alkhairi ko? To amma ba shi da laifi akan wannan. Idan kuma ka san haka za a yi maka, to kuma lalle ka bar wasiya cewa kar a yi maka haka ɗin nan. Allah ya sa mu dace. Mutane ma ba ma sa son mutuwan ba, ba su son ma kawo ma kansu mutuwar ma, balantana ma su bar wasiyar ma cewa in ma na mutu kar a mun kaza. Kuma duk shure-shure dai ba ya hana mutuwa. To kuma kiranta ba zai janyo ta ba, rashin kiranta kuma ba zai tura ta nesa ba. To me zai hana kuma kawai a shirya mata? Yawa man Tukur, kai ma ya shige ka ko? Eh, kuma wani lokaci ma sai ga masu shekarun ma kamar sun fi son duniyar. Eh, kamar sun dan fi son duniyar. To Allah zai samu cika da kyau da imani. Eh, malam, mu ci gaba.
باب التكبير على الجنائز. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي للناس في اليوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر أربع تكبيرات.
واصل.
نعم. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف أنه أخبره أن مسكينة مرضت، فأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بمرضها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعود المساكين ويسأل عنهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ماتت فآذنوني بها. فخرج بجنازتها ليلا، فكرهوا أن يوقظوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبر بالذي كان من شأنها، فقال: ألم آمركم أن تؤذنوني بها؟ فقالوا: يا رسول الله، كرهنا أن نخرجك ليلا ونوقظك. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى صف بالناس على قبرها وكبر أربع تكبيرات. وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن الرجل يدرك بعض التكبير على الجنازة ويفوته بعضه، فقال: يقضي ما فاته من ذلك.
Na'am. At-takbir alal janaiz. Wannan babi zai mana karatu akan abin da ya shafi kabarbarin da ake yi ma gawa. Shin kabbara nawa ake yi?
Mun fahimta? Mas'ala ce wadda malamai suna da maganganu a kai, amma dai abin da ya tabbatu wanda ya zo cikin Sahih Muslim shine ana kabbara huɗu, ana kuma yin kabbara biyar. Muhammad Salih ibn Uthaymin a cikin Majmu'ul Fatawa nashi ya nuna cewa ana wasu ma sun kai shi har zuwa bakwai. Kabbara nawa? Kabbara bakwai. Kamar yadda aka samu Ali dan Abi Talib yana yi ma wanda suka halarci yaƙin Badar kabbara shida. Mun fahimta? Sauran sahabbai kuma yakan musu kabbara biyar. Sauran gama garin mutane akan musu kabbara nawa? Kabbara huɗu. Amma dai malaman mazahib ɗin nan al'arba'a kusan duk sun yi ittifaki akan cewa ana yin kabbara nawa? Kabbara huɗu. Inda ake da mas'ala da saɓani shine wuce kabbara huɗu. Mun fahimta ko? Amma da hadisi ya tabbata cikin Muslim ana yin kabbara biyar. Wasu daga cikin malaman Malikiya, kamar ina jin Ibn Wahab in ban manta ba da Ashabu, su suna da fahimtar cewa idan har limamin kama ya wuce kabbara huɗu a sallan gawa, suka ce to ba za ka yi kabbara biyar ɗin ba kai, sai dai kawai ka tsaya ka jira shi, amma dai ba za ka yi sallama ba sai ya yi sallama. Amma Abu Hanifa da shi da Abu Yusuf su suna da fahimtar cewa ma in limamin ka ya ƙara na biyar, kawai ka yanke kan ma ka jira shi, kai ka yi sallama a kabbara nawa? A kabbara huɗu. Amma dai an samu daga ahlul hadith, ina jin daga wani zance kuma daga Ahmad dan Hanbal, su suna da fahimtar cewa in limamin ka yayi biyar, kai ma ka yi biyar. In ya kai har bakwai, kai ma za ka yi nawa? Kai ma za ka yi bakwai, ba za ka yanke masa ba. Amma dai kam yin biyar da yin huɗu abu ne tabbatacce a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ban san ko ana kiyayewa ba, kamar a haramul Makki da haramul Madani an ci ana yin huɗu, an hudun aka cika yawan yi. Amma na taba halartar biyar, kamar azumi na 23 na Ramadan ɗin nan da ya wuce a masallacin Madina, Juma'a da aka yi ta azumi 23, sallar gawa da aka yi bayan Juma'a, to kabbara biyar liman ya yi. Wannan Juma'a da aka yi ta 23 kenan ga Ramadan a masallacin Madina, bayan Juma'a sallar gawar da aka yi, to limamin da ya sallar gawar nan kabbara biyar ya yi. Lokacin na yi sallah tsakanin wasu 'yan Sudan, ana sallama ne suna "Ya sheikh, ya sheikh, khamsa takbirat, khams, khams." To na ce to ina jin akwai ta ƙura kenan, suna kabbara biyar fa aka yi. To ala kulli hal ya tabbata a cikin Sahih Muslim cewa akan yi kabbara biyar insha Allah. To amma a nan wurin za mu ga an rinjayar da kabbarori nawa? Kabbarori huɗu. Ina jin ku rage karan abin daga tushe, ɗan rage kaɗan.
Kamar wannan ɗin ba.
Na'am. To saboda haka kabbara nawa? Kabbara huɗu. Hadisin mu na farko: haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyab an Abi Hurairata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na'a an-Najashiyya lin-nasi fil yawmi alladhi mata fihi. Cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanar da mutuwar Najashi, wanda Najashi sarki ne wanda aka yi sarkin Habasha. Asalin sunan Najashi title ne na dukkan wanda ya mulki ƙasar Habasha, ana ce mishi Najashi. Mun fahimta? Da saboda haka akwai Najashin ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma shi wannan Najashin shi ne ake ce masa Ashama. Shi ne sunansa Ashama. Malamai dai suna da maganganu akan yaushe ya rasu, cewa ya rasu a watan Rajab shekara ta 9 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina.
Wannan shine abin da Ibn Jarir at-Tabari da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kai, duk da yake cewa wasu malamai na ganin cewa ya rasu ne kafin fathu Makka ya rasu. Ala kulli hal, a lokacin da ya rasu shi mutum ne wanda ya ba ma sahabban Annabi kariya, ya ba su kariya gwargwadon yanda yake iyawa, kuma hasali ma ya musulunta. Ya musulunta, kuma kun ga shi yanzu shi ba sahabi ba ne, shi duna sahabi fauƙar tabi'i. Shi ƙasa da sahabi yake, amma kuma siniyan tabi'i ne, saboda shi ya yi zamani da Annabi. Kun ga ya girmi tabi'i ta nan, dan tabi'i bai zamani da Annabi ba, amma bai zama sahabi ba saboda kuma bai ga Annabi ba. Mun fahimta ko? To irin wannan mutanen su ake cewa mene a wurin malaman hadisi? Suna da suna. Mutumin da shi yana ƙasa da sahabi kuma ya girmi tabi'i yana da suna a wurin malaman hadisi.
Sahatabi.
Wane ne zai faɗa min sunan shi? Ana ce mishi mukhdaram ko? Mukhdaram shine wanda ya yi zamani da Annabi amma bai ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Najashi, kuma shine ya biya sadakin ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Habiba. Ya biya sadakinta kusan dinari dubu, in dinari 400. Kibiya ka rufe baki kakka yi mamaki. 400 to aka biya, ba 4,000 ba. Amma 400 ma ba kaɗan ba ne, tunda nisabin zakka 20 ne, dinari 20 ne nisabin zakka. Ka ko ga 400 nisabin zakka nawa kenan? Alal aƙalli kaga ai kuɗin da yawa. To shi ya biya sadakin Ummu Habiba a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwarsa. Ƙarƙashin wannan malamai suka ce kenan sanarwar mutuwa ba laifi ba ne idan an sanar da niyyan a gayyaci mutane su zo halartar jana'izan mutum. Amma sanarwar mutuwa da kuka da ihu da mai da shi kamar wani abu biki, to shine abin da musulunci yake hani a kai. Dan akwai hadisan da suka yi hani game da mene shela da sanarwar mutuwa. Amma kuma gashi a nan Annabi ya sanar da rasuwar shi Najashi. To irin wannan babu laifi a sanar dan a zo a halarci sallar mutum. Fil yawmi alladhi mata fihi, kuma Annabi ya yi wannan a ranar da ya mutu. Kuma zai yi wahala ko ɗan sako za a aiko tunda babu waya a ce a ranar da ya mutu labari ya isha Annabi, yana da wahalan gaske daga Habasha zuwa Madina. To wannan na nuna cewa na daga cikin alam na annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ba shi labarin ga abin da ya faru. Wa kharaja bihim ila musalla, sai ya fita da sahabbai zuwa al-musalla, ko dai musallal Eid ko kuma musalla da aka ware don yin sallar gawa. To ya fita da su zuwa musalla, ko dai musallar Eid ko musallar jana'iz. Annabi ya fita da sahabbai, fasaffa bihim, sai ya yi sahu da sahabbansa, wa kabbar arba'a takbiratin, sai yi kabarbari guda nawa? Kabarbari guda huɗu. Wannan shine muhallin shahid na kawo wannan hadisin a babin. Duk da yake masu ganin akasin haka suka ce to ai wannan sallar ba salatul janaza ba ce, suka ce salatul ghaib ce. Allah sa mun fahimta. Suka ce ai salatul ghaib ce, hukuncinta ba za a haɗa shi da hukuncin salatul janaza ba. Amma babu shakka duk inda ake maganan sallar gawa to za ka samu in ana kafa hujja game da abin da ya shafi kabbarbari guda hudun nan, to wannan hadisin da aka kawo na Najashi da kuma hadisin waccan mata mai share masallaci suna daga sahun gaba-gaba da ake kawowa wurin tabbatar da cewa ana yin kabbara guda nawa? Kabbara guda huɗu. Sai Annabi masa kabbara guda huɗu. To kenan ƙarƙashin wannan an yi masa wanka ko ba mai wanka ba? Tunda na farko dai a wuraren babu musulman da za su yi masa hidima irin ta musulunci. An mai wanka ko ba mai wanka ba, babu wani tabbas na cewa an yi ko ba a yi ba. Abin ma da zai zo almutabadir ila zihin, tunda ba su da ilimin wannan, Abin da zai fi zuwa ma shine ba lallai an yi masa ba. To amma ko an ma mutum wanka ko ba mai wanka ba, ana da tabbaci ko ba a da tabbaci, wannan kuma bai hana a yi masa sallah. Wankan ba sharaɗi ne na mene, na yin sallah ba. Kowanne zaman kanshi yake yi. Kenan ƙarƙashin wannan za mu iya cire hukuncin abin da ya shafi salatul ghaib, yin sallah ma mutum a lokacin da baya nan lokacin da ake yin sallar. Imamu Malik, ko a ce Maliki, sallah bata halasta ga kowa ba sai wane? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata khususiyya ce daga cikin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma dai bayan su, malamai suna da maganganu akalla kaman guda uku game da abin da ya shafi hukuncin salatul ghaib. Shin wa ake ma? Kowa da kowa ne? Zance na farko suka ce ana yin ta ga dukkan wanda baya nan, kuma ko da gama garin mutane ne. Eh, ko da gama garin mutane ne, in dai baya nan an masa sallah a wani wuri, to ana iya masa. Shi yasa wasu ma daga cikin magabata su suna kwadaitarwa, akwai wanda shi kullun daddare kafin ya kwanta bacci sai ya salatul ghaib. Kawai zai kabbar wala ya kabbara ya sallar gawa, to duk wanda ya mutu baya nan ya aika masa kawai ya je. Su suna ganin cewa kawai ana iya ma kowa da kowa, ma dama dai baya nan yana wani wuri, ana iya masa. Zance na nawa kenan? Zance na farko. Zance na biyu suka ce ana yi ma mutum ne idan an tabbatar da cewa ba a yi masa sallah ba a inda yake. Idan an tabbatar da cewa ba a yi masa sallah ba a inda yake, to shine za a masa salatul ghaib. Amma idan ya tabbata an masa sallah, to ba buƙatan yi masa salatul ghaib. Zance na biyu kenan. Zance na uku suka ce a'a, ana yin salatul ghaib ga khiyarun nas, zaɓaɓɓu manya-manya daga cikin mutane, kamar babban malami ya rasu, ko wani sarki, ko wani attajiri wanda mutane sun amfana da dukiyarsa, ya mutu a wata jiha, a wani gari, an san shi ya shahara da taimako. Irin mutane irin wa'annan suka ce to su ne ko da an yi musu a wani wuri ana iya yi musu salatul ghaib. Wallahu a'lam. Yanzu ku akan wanne kuke?
Na ƙarshen ne gaskiya an yi shi a Najeriya.
A yin shi a Najeriya ba shi sa wasu daga cikin malamai, kamar ina jan ban manta ba, ko Muhammad Sa'id ibn Usaimin ko Ibn al-Arabi a cikin sharhinsu, su sun rinjayar da zance na biyu. Sun rinjayar da zance na biyu shine wanda ya mutu an tabbatar da cewa ba a yi masa ba, ko kuma zato mafi rinjaye shine ba a yi masa ba, cewa shine za a yi mawa. Amma a ƙasar mu ana kan zance na uku. Na uku a zantutukan guda uku ne.
Okay, last one.
Eh.
Shine kawai ko
Ana kan na uku, cewa babba wanda al'umma suka amfana da girmansa, ba babban kobo ba, musamman babban malami da makamantansu. To saboda haka wannan zancen kuma akwai malamai da yawa, kamar malaman Makka, suna da wannan fahimtar. Don kamar wannan Ashinqiti mai Adwa'ul Bayan, in ban manta ba, ya rasu a Makka. Mun fahimta ko? A lokacin mausimul Hajj. Kuma bayan ya rasu an masa sallah a can, sannan kuma a masallacin Madina su ma sun masa salatul ghaib. An masa salatul ghaib a garin masallacin Madina, kuma limamin da ya tashi karanta ayoyi na busharan aljanna. Na ji raka an farko karanta innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Raka'a ta biyu, innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum arrahmanu wuddan. Haka ya karanta su a sallar isha'in da zai yi masa sallar jana'iza. Mun fahimta? Ba sallar gawan aka yi wannan karatun ba, a sallar isha'i sai ya karanta wannan. Bayan ya gama aka masa interview, wai musamman ne ya shirya ya zaɓi wayannan ayoyin? Ya ce ba wai shirya ba, kawai zuwa masa suka yi. A ce wata bushara ce ga shi mamacin. Eh, kawai Allah ya jefa masa wayannan ayoyin Na masu imani da aikin ƙwarai da kyakkyawan ƙarshe, ya karanta su a sallar isha'in da za a yi masa salatul ghaib. Ala kulli hal, wayannan zantuttuka dai suke akwai. Zance na farko bai samu ƙarfin zance na biyu da zance na uku ba. Mun fahimta? Wallahu a'lam. Ko za a bari in gama? Wataƙila mu taɓa abin da za a taɓa. A yi mun haƙuri ko? Hadisin da malamin kanta ba mu fassara shi ba ko? Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Abi Umamata bin Sahal bin Hunayf annahu akhbarahu anna miskinatan, lalle wata miskiniya, maridat, ta yi rashin lafiya. Fa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi maradiha, sai aka ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin rashin lafiyarta. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance daga cikin sunnar Annabi dama, ya'udul masakina, yakan ziyarci miskinai marasa lafiya, yakan je ya gaishe su. So da yawa idan babba ya je ya gaida talaka na ƙasa da shi, to yakan ji cewa an karrama shi. Amma shi mawadaci ko mai mulki, so da yawa idan aka je aka gaida shi, yakan ji kamar isassa ta sa aka zo aka gaida shi, dan zai ga cewa ma ai kamar rashin zuwan ma laifi ne. Amma babba ya ziyarci na ƙasan shi, to yakan ji cewa an karrama shi, kuma yana nuna tawadu'u na mutane. Kuma ba kowa ke kula da wannan ba, sai mutumin da yake da tawadu'u sosai sosai. Za ka iya samu a angon ko a layin ku talakawa da yawa ba su da lafiya, wasu sun kwakwanta a asibiti har an manta ma suna asibitin, amma kai baka tunanin ka je ka gaida su ba, saboda babu wata alaƙar da ta isa ta sa ka je ka gaida su. Amma wani zai yi bayan su da yake shi ya isa ko ya haifi isasshe, sai ga an je, an je, an je, an je. To ɗabi'a ce ta ɗan adam so da yawa. Amma mutumin da yake mai kyakkyawan ɗabi'a sosai, kawai yakan je ya gaida mutum ne ko da babu wata alaƙa. To Annabi yakan bibi talakawansa. To saboda haka wa yas'alu anhum, kuma kan tambayi labarin su. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya je ga yanayin jikin nata, sai ce: idza matat, idan wannan mata ta rasu, to fa'adhinuni biha ko, to ku sanar da ni cewa matan nan ta rasu, ku sanar da ni in zo a yi mata abin da ya kamata. Matan nan ko ta rasu cikin dare. Fa khurija bi janazatiha laylan, sai aka fita da matan nan cikin dare, aka yi mata duk abin da ya kamata. Fakarihu an yuqizu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji nauyin su je su tashi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malamai suka ce abubuwa biyu ya hana su tashi Annabi. Abu na farko shine tasghiru amril mar'a, ana ganin matar ita ba kowa ba ce, yanzu kan wannan sai an ji an tashi Annabi, ai mu ma mun isa mu yi. Na farko kenan. Na biyu kuma shine saboda khawful mashaqqa ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba san su kuntata ma Annabi yana bacci a taso shi a ce a zo a tafi. To saboda haka falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya wayi gari, ukhbira billadhi kana min sha'niha, sai aka bashi labarin abin da ya gudana na lamarin matar. Kun ga kenan wannan gaba tana nuna mana cewa Annabi bai san gaibu ba. Duk abin da kaga na gaibu ya faru, to mai gaibun ya ga dama ya faɗa masa, amma abin da bai ga damar sanar da shi ba, to bai sani. Kuma inda a ce ya san gaibu, da ba sai an bashi labari ba, da cikin daren ma sai da aka ce to mun ji an ce ta rasu. Amma sai da garin Allah ma ya waye aka ba Annabi labari game da abin da ya faru da ita. Faƙala, sai Annabi ya ce: alam amurkum an tu'zinuni, shin ban umurce ku da cewa idan ta rasu ku zo ku sanar da ni ba, biha, game da lamarinta? Faƙalu ya Rasulallah, suka ce ya manzan Allah, karihna an nukhrijaka laylan, mun ji ba mu san ne mu fitar da kai gida da dare, wa nuqizaka, sannan kuma ba mu so mu tashe ka daga bacci. Kun ga kowanne zaman kanshi yake, fitar da shi gida da dare, sannan kuma wa nuqizaka, mu farkar da kai mu tashe ka daga bacci. Wayannan ababan su muka duba. Annabi fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai annabi ya sa aka fito, hatta saffa bin nasi, ya je ma mutane sahu, ala qabriha, akan kabarinta, wa kabbara arba'a takbiratin, ya je kabbarori guda huɗu a wurin sallar da aka yi mata. Wannan shine muhallin shahid. An yi mata kabbara nawa? An mata kabbara huɗu. Ana so a tabbatar da adadin kabbara guda nawa ake yi, guda huɗu. Ita kuma wannan mata aikinta shine tana tsaftace masallaci, tana share masallaci, ta sanya ma masallaci ƙanshi. To ƙarƙashin wannan hadisi, muhallin shahid ɗinmu da shine kabbara nawa? Kabbara huɗu. Amma bai hana mu cire wasu darussa a cikin hadisin. Mun fahimta? Bari mu fara da wanda ke da alaka da wannan sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi mata. Ashe kenan akan yi salatul ghaib ga mutumin da ya rasu ba a garin da kake ba. Annabi ba salatul ghaib yasa aka yi mata ba. Me yasa aka yi mata? Zuwa kabarinta aka yi, aka yi mata sallah a makwancinta, sai bai mata sallah daga inda yake ba. Kenan salatul ghaib akan yi ne ga wanda ya mutu ba a garin da yake ba. Annabi ya je ya nema mata gafara. Sannan a wannan bayan ya mata sallah yake cewa makabartan nan mutanen da suke ciki tana cike da duhu, amma albarkacin wannan zuwan da ya yi da sallan da yanzu an haskaka musu kaburburansu, sun sami albarkan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ashe kenan tsabtace masallaci abu ne mai kyau wanda ake bukatan shi. Ka zama cikin mutanen da suke tsabtace masallaci, ba share datti kaɗai ba. Malamai suka ce duka ma yurihul muslimina, duk abin da zai nutsar da musulmai su samu nutsuwa wurin sallah a masallaci yana ɗaukan ma'anan tsabtace masallaci. A sa masallaci fanka, ana sallah a samu iska, a sa masallaci AC, a sanya masallaci carpet mai kyau, a sanya ƙanshi a riƙa ji. Duk yana daga cikin mene? Tanzif almasajid. To ina hukuncin kuma shi mai yin akasin haka, mai sama masallaci wari ko mai sama masallaci datti? To laifinka ba sai an faɗa maka ba. Musamman abin da yake ma ƙanshin shi na halal ne, warin tafarnuwa da albasa. Annabi ce wanda ya ci wanda ba a dafa ba to kada ya zo ina? Kada ya zo masallaci, saboda zai cutar da mutane da warin wannan. Halal ne fa, kuma sallah zai zo. Annabi ce ya nisanci masallatayyanmu. Hatta turare, akwai wani turare mai yanayin kamar turaren aljanu ko yan bori, wanda kai ka san cewa idan ka saka shi, kashi 90.9 na wanda kake haɗuwa da su ba su taɓa ce maka suna son wannan turaren ba. To kai da kanka ya kamata ka gane cewa turaren yana sa mutane ciwon kai. To in zaka zo masallaci za ka mammaka shi, kakka maka shi ka zo ka takura mutane. To bantana mutum ya zo jikin shi da datti, duka wayannan abubuwan, wani saboda dattin shi wani bai so ya yi sahu da shi. Mun fahimta ko? To saboda mu kiyaye dukkan wani abu da zai cutar da masallata, ko wari ko datti ko cutarwa. Laifin yana da yawan gaske. Laifi na farko, ka cutar da masallaci. Laifi na biyu, ka cutar da bayin Allah da sun zo ganawa da wane? Sun zo ganawa da Allah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan yana nuna halaccin mata suna iya tsaftace mene? Suna iya tsaftace masallaci. Mata suna iya shigowa masallaci su karatu. Ana iya ganawa da mata a masallaci. Ana iya ma mata nasiha ko sulhu ko mitin duk a masallaci. Yanda saɓanin na ce, mata a masallaci, dan ma yanzu an ci gaba ko sunna ta ɗan yi aiki, amma da a masallaci kamar ta yi zunubi ne. Shi mace kuma a masallaci? Da sadaka yana nuna mana halaccin mata su mene? Su shiga masallaci, su tsaftace masallaci. Ba laifi ba ne matan anguwa su ce, to ina 'yan kwamitin masallaci, muna son a ba mu dama rana kaza ko ƙarshen wata ko lokaci kaza za mu zo mu share masallaci. Kun san sharan mata daban ce. Su zo su share lungu da saƙo, su baɗe shi da turare. Ina ma da matanmu suna kwatanta irin wannan. In ma ba za su yi ba, su aiko maladan ya fesa mana, kar su zauna kawai a gida. Wannan ma abu ne mai kyau. Hadisin na karantar da mu yadda annabi ke bibiyar sahabbansa. Yakan tambayi bai ga wane ba, ina wane, ina wacce, har wanda ake ganin ma bai kai ya kawo ba, annabi na tafakkut, yana binciken ina labarinsu yake. Sannan jawazu salat alal qabr, Kenan ya halasta a yi ma mutum sallah a ina? A kabari. Ko dai wanda kwata-kwata ba a yi masa ba, aka ji cewa an binne shi ai ba masa sallah ba, to sai a je kabarin nasa sai a yi masa mene? Sai a yi masa sallah, ba tono shi za a yi ba, ya sai a je a mai sallah. Malamai suka ce mutumin da bai samu damar yi ma mamaci sallah ba, babu laifi yana iya mai sallah a kabarinsa, amma ba da gangan bai ce ni yanzu ina da uzuri, in an gama in na samu lokaci zan je in yi nawa. A'a, haka bai halasta ba. A'a, wani uzuri ya sa mutum bai samu ba, ya halasta ana iya masa sallah a ina? A kabarinsa, in an aminta daga fitina, tunda ba wajibi ba ne. Kana gari ma an ka ce ba za ka je ba, kanka kai mawa, fardu kifaya ne ba fardu ainin ba. To yanda aka shiga wani yanayi mara kyau, kai ka ta makabarta kai kadai, to in akwai matsala kuma a kiyaye, har a ce an ganka a makabarta ba mu gane ba, wani ba mun gana zuwa makabartan nan, da zarar an tone kai za mu kama. Yanzu makabarta har satan itacen makabarta ana yi, abubuwa da yawa ana sata a makabarta. Cebur.
Ice 150 gari.
Wai ce 150, to ko kana cikin su ne? In 150, to he je makabarta, oke, wurin mata kaji. To kun ga al'amarin ya lalace. To kaka je ka taka sawun barawo. To fattaqullaha mastata'tum. Amma ana maganan ya halasta, duk da yake malamai suna da maganganu akan cewa to tazaran kwana nawa ne wanda har in ya kai ba za ka je ka yi ba. Wannan duk ku ƙyale shi ma, amma dai halascin ana iya yin sallah ga mene? Mutum a kabarinsa. Sannan kenan ashe ya halasta. Ma ka me nake son ce ne? Eh, ka san da karama kana iya ganewa ko? Ya halasta a fitar da gawa cikin dare a je a binne ta. Duk da yake abin da aka fi so a bari ba cikin daren ba, a kai ta da haske don mutane da yawa su halarci wannan alkhairin, shi ma mamacin ya samu jama'a masu yawa. Amma wata buƙata, wata maslaha ta hukunta, to ana iya yi cikin mene? Cikin dare. Dan Annabi bai ce musu ba, kai kai, me yasa kuka binne ta cikin dare? Kun ga ya tabbatar da abin da suka yi menene? Ba laifi ba ne, daidai ne. Mun gane ko? Kenan ya halasta kuma ba laifi ba ne a makabarta an kai mamaci a tunatar da mutane abin da zai kwadaitar da su ko ya tsoratar da su. Annabi ya masa bai bayanin waɗannan mutanen suna cikin wahala, suna kaza, suna kaza, kuma ya yi bayanin ga wata rahama zuwan shi da aka samu a kabarin. To ba laifi ba ne a ɗan ja hankalin mutane, a tunatar da su, a nasar da su. Allah shine mafi sani. Hadisin mu na ƙarshe, wa haddathani an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an ar-rajul yudrik ba'd at-takbir. Game da mutumin da ya zo sallar janaza sai ya samu wasu daga cikin kabarbari, bai samu duka ba. Wa yafutuhu ba'dahu, wasu daga cikin kabarbarin suka kubuce masa, to ya zai yi? Faƙala, sai ya ce, ya ma fatahu min zalika, to zai rama abin da ya kubuce masa na kabarbarin. Ya zo ya samu kabbara ɗaya, aka yi sallama, to sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya samu kabbarorin shi huɗu ko? Sai ya yi sallama. Amma zai rama su ne sardan kawai a jere haka, ba ya tsaya ya addu'o'in da aka yi ba. Mun fahimta ko? Inda kawai malamai suke da magana shine, kai da ka zo ka rasa kabbara, to da yaushe za ka yi kabbara? Lokacin da aka yi kabbara ta ɗaya ko ta biyu, ana cikin karatu ko ana cikin addu'a. To idan ka zo kawai za ka yi kabbara ka riske sa addu'a ne, ko za ka jira ne sai lokacin da liman ya yi wata kabbara, kai kuma sai ka yi kabbara bayan wannan kabbarar tashi? Suka ce za ka yi kabbara ne ka yi koyi da kabbarar liman a lokacin da yake cikin addu'a. To ba za ka yi kabbara ba sai in ya gama kuma ya zo kabbara ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, a lokacin kai kuma sai ka yi kabbarar mene? Harama ta shiga sallar kenan bayan kabbararsa. Allah sa muna fahimta. A inda wasu suka ce a'a, kawai duk abin da ka riska kai ma za ka yi kabbarar ka ce kawai. Mun fahimta? Yanzu sai ka zo an yi kabbara ɗaya ba da kai ba, ana cikin karatun Fatiha sai kai kabbara. Allah sa kuna fahimta na. Da kai kabbara, sanda zai yi ta biyu kai ma ka yi ta biyu ai.
Kenan za a yi sallama baka rasa kabbara ba. To kuma a kabbara ta kubuce maka. Yana iya yiwa mutum ya zo a sallah ya rasa raka'a kuma ya rama raka'ar kafin liman ya sallama sallah. Alasa kuma fahimci fiqihunsu. Suka ce to ai idan ka zo an yi kabbara ana addu'a, kai ma kai kabbara, to ka rama abin da ake bin ka tun kafin liman ya sallame. Ba san ko kun fahimce su da kyau ba. Suka ce sai dai idan ya yi kabbaran ne tukun kai ma za ka yi mene, kai kabbaran, to shi zai baka dama kai ƙara'in wanda ya yi baka nan. Allah shi ne mafi sani. Sannan mutum zai yi sardan game da abin da ya shafi karatun Fatiha ko karatun abin ga. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ba ma a karanta Fatiha a sallar gawa gaba ɗayanta kwata-kwata, ba karatun Fatiha, duka addu'o'i za a yi. Wasu da yawa daga cikin malamai sun tafi akan wannan fahimta, lura da wasu hadisai da suka zo. Wasu malamai suna ganin ana karatun Fatiha, amma kuma a nan ne suka saba, amma da yawa daga ciki sun tafi akan cewa karatun Fatiha ana yin shi ne a kabbaran farko, a inda wasu suka ce duka kabbarorin ana musu mene, ana karatun Fatiha. Za a ma kowace kabbara karatun Fatiha, sannan kuma a yi mata addu'a. Kenan Fatiha nawa? Fatiha huɗu. Da yawa daga cikin malamai wanda sun tafi akan cewa salatul janaza salatun, akwai matsala akan cewa wata sallar gawa ma addu'a ce ko sallah ce. Idan ka tafi akan cewa addu'a ce, to za a gangaro, to sai an yi alwala. To wannan Ibnu Jarir, ka canza ra'ayi? At-Tabari da shi da Imamu Sha'abi su suna da fahimtar cewa salatul janaza du'a, addu'a ce. Suna ganin ba a sharɗanta ma sai da alwala wurin yin ta ba, addu'a ce, in kai alwala ka kyauta, amma su a wurinsu ba a sharɗanta ba, saboda a wurinsu du'a'un ne ba sallah ba ce. Amma dai da yawa daga cikin malamai sun saba musu, sallar gawa sallah ce, za a cika mata sharɗanta na sallah, za a yi mata alwala, a mata tsarki kamar yadda ake yi ma sauran salloli. Allah shi ne mafi sani. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Malam Hajibala, ko an amsa tambayanka? Yawwa.
Akwai tambaya.
Akwai tambaya ta baya, muna da lokacin amsa tambayoyi? Akwai lokaci? Na'am.
Wannan karatun da aka yi na da ka ce akwai wanda yake sallah duk dare ce ya aika ma, to hakan na nuna halaccin mutum shi kadai zai iya magawa sallah kenan?
Eh, gashi nan yanzu aka samu gawa kai kaɗai ne, ai ba abin da ya hana kai mata sallah, tunda ba Juma'a za ka yi ba, ko ba ka wani? Na'am.
Sai kuma nan da aka ce karihna an nukhrija laylan. Hakan na nuna ya ƙara fito da rashin ilimin gaibu na manzon Allah kenan a wannan wajen da yake nuna.
Eh, kamar yadda aka faɗa ba, tunda inda ya san gaibu zai san cewa ta mutu cikin daren, ba sai an ba shi labari da safen ba. Kuma abin da sabon nan suka yi suna nuna girmama malami. Ina fata mun gane, girmama mene? Girmama malami. Akwai lokacin da ya kamata kaɗan kirfafa. Eh, kai anya hala yanzu yana ɗan hutawa, amma ba a Najeriya ba. Wani duk sanda yake da buƙatar kawai lokacin zai ɗauko waya ya kira ne. In baka yi sa ma flashin ba ce ka kira shi. Eh, Ajibala, in baka yi sa ba ce ko ma text da Allah ka kira ni. To saboda haka mu riƙa kula da wannan. Akwai wanda ke da tsari, in zai kira wani malami ko abin ga, ko da abokin shi ne, zai ga in 10 na dare za ga ba zai kira ba. In ko har ya kira zai ce wani kai haƙuri, na kira ka odd time. Eh, akwai wani dan uwa nan ba a daɗe ba ya kira ni, ba wani dare ba ne ba, ma na shiga gida ko ma zama ban yi ba, mun gama karatu. To amma ranar ban karatu ban koma da wuri ba.
Yana kira na yake ce min da Allah in yi haƙuri, ya kira ni a odd time. Ce mishi faddal faddal. Eh, alal akalli kaga ai yayi nazari. Lokacin 10 ma bata yi ba nake jin. Na ce in kuma matsalar bata warware ba, na ƙara mashi awa 1 ma yana iya kira na. Bayan nan ya ƙara kira. To akwai wanda suke da tsari, amma wani ƙarfe 12 dare ma zai buga ma waya.
Ga wani nan ma.
Shi ɗan siyasa ne.
Amma mutane kuma kala-kala ne, kowa da nashi. A cikin masallacin na akwai wanda ni na sani, shi ya sani, in na faɗa ya sani, mu mun san juna. So da yawa zai kira ni a waya, yakan kira ni kafin kiran sallan asubahi. Saboda shi Ustaz ne, yana kaddara cewa kowa ma Ustaz ne irin shi mai sallan dare. To sadaka zai kira ni daidai lokacin da ana gab da a kira sallah na biyu. So da yawa wani lokaci zai fasin sako ko kaza, muna waya da shi a wannan lokaci, amma ba dogon labari ba. Shi kuma fiƙihun shi kenan, kuma na fahimce shi kuma ya fahimce ni. Kuma mun fahimci juna, kuma ba ma kuskure juna, kuma ba ma rigima da juna. To Allah ya sa mu dace. Na'am. A wannan lokacin abin da limamin yake yi shi za ka yi. Ka fahimta ai? Tunda yanzu a kabbara ta biyu ana salatin annabi ko? To sai ka bi wannan. A kabbara ta kaza ana mene? Ana addu'a, sai ka yi abin da ake yi tare da mene? Tare da mutane. Kar ya zama ana wancan kai kuma kana wancan. Wallahu a'lam.
To baka san lokacin da aka fara sallar ba kawai ka faɗo musu ruwa.
Alal aƙalli kana tunanin an kabbara ɗaya ko biyu, baka da yaƙini.
Misali malam.
Baka da yaƙini. Kawai sai ka gina bisa zatanka. Ai akwai inda ko da an fara kana iya wani hasashe. Ka dai san ba ta farko ba ce ko? Shikenan. Duk abin da mutum ya yi jaiz.
Assalamu alaikum.
Malam Matawalle yana jin ya riga ko an amsa naka.
Na, eh, yana da
Masu lokaci ba sai an ci awan nan ba yau.
Tambaya ta tana da alaƙa da karatu.
Faddal.
Tambaya ta shine wajen inda aka yi maganar wasiya. To ni wannan na karatu da ko kuma fahimtar mutane na zamani. Sai suka excuse na cewa zaman da muka saba yi na tradition. Kwana uku ɗin nan a zo, wannan ya zo ya zauna ya jajinta, ya yi addu'a, a shafa, a ansa. Sai ka ji wani mutum ya bar wasiya wai kada a yi. An rufe shi, kowa ta uzurin shi. To wasu su ce saboda wai ana labaru. To ai yanzu a cikin makabarta sata ma ake karewar labaru. To ni shine nake son in fahimci malam, menene fahimtar malam game da wannan zama da ake zawa, wannan ya zo ya yi addu'a ya abin, ko kuma da rishin zaman shine wanne ne ya
Idan sunna za a bi, mun yi karatu akan wannan. Rashin zama shine sunna. Rashin zama shine sunna. Amma akan warware matsaloli cikin hikima a hankali a hankali. Akwai abin da zai faru ya fi ƙarfin ka ka yanke shi lokaci guda, amma ana iya rage ma abubuwa kaifi a hankali a hankali har a kai lokacin da za a yi. Kuma wallahi in ana kwatantawa ana ragewa, ina mai tabbatar muku da cewa za a waye gari bai zama wani abu bako ban an daina. Kamar yadda kuka daina taron suna, a hankali a hankali, jiki magayi, wannan littafin nan duk an sauke shi. Sannan kuma an fahimci sauƙin da ke ciki. Yanzu da yawa ya zama mene? Ya zama tarihi. To wannan ɗin ma idan za a ɗan kwatanta ba da adawa ba, ban taɓa mantawa akwai wani ɗan uwa limami ne a kawo yanzu, da jimawa lokacin sunna bata ma da mutane ba, ana hamasa, mahaifin shi ya rasu. Ana dawowa makabarta ce da jama'a, assalamu alaikum, yawwa, so da haka da Allah mun gode, mun gode, kowa ya tafi gida, kaza kaza kaza. Kawai shi kenan, ba ya zama makoki ba. Aka ta magana, ai bai ma damu da uban ba. Wanda babanka na ƙofar gida zai iya wucewa bai ma gaishe shi ba, bai taba wanke kafa takanas ta gidansu ya ce bari zo gaida mahaifin naka ba, wai shi ne zai rasu wai ya gaya maka baka ma damu da shi ba, shi ne ya damu da shi, saboda an yi abin da annabi yake so. Saboda na farko, inda hali ana iya kwatantawa, ana iya ragewa. Zaman nan ba ibada ba ne, ko da zama za a yi shiru ba a yi hira ba, ba a yi gulma ba, ba ibada ba ce. Kuma mutuwa nawa ake yin wanda take takura mutane? Wani makwabcinka kutu yaumin ne, an yi rasuwa, daga ranar an hana shi fita. Da zai fita za a ce bai da mutunci.
Kuma zaman da zai ba zai ƙara mamacin da komai ba, kuma an hana shi fita. Ba su kuma fahimta ba. Mutane da yawa akan yi rasuwa, makwabta sukan rasu, ya zama damuwarsu wani ba rasuwar kaɗai ba, an takura shi. In ba ku san wannan ba, ku san wannan. Kuma ana takura mutanen. Amma a'a, mutum ya gaisuwarsa shikenan ya tafi. Kai ma kana da uzurin kaɗan, ka gama ka tafi. Duka wannan sauƙi ne gare ka, kuma sauƙi ne ga mutane masu zuwa. Eh, saboda idan mutum ya bar wasiya ce kar a yi masa, a zartan masa da wasiyarsa gwargwadon yanda ake iyawa. Doesn't mean cewa wai dan an yi wannan kuma kowa sai ya watse a gidan, ba haka ake nufi ba. Akwai yan uwa da suka zo daga nesa ai, wanda za su kwana ɗaya su kwana biyu, su sun zo zumuncin jaje, ba 'yan zaman gaisuwa ba ne. Za su zauna a gida, za a musu abinci, za su ci. Dan uwanka, kaninka ya zo daga nesa, ya zo maka ya taya ka jaje, dan uwanka ne wanda zai iya mene, zai iya zama. Amma idan muka mai da shi biki, a je yau kuma a je gobe, kai maimaita ta'aziyya ma ba cika santa ake ba, dan fami ne.
Gaskiya.
Amma mu har muraja'a muke da bita da tuni.
Gaskiya ne. Irin abincin da ake yi, na je wata gaisuwa ba, abincin da na ci ko a restaurant ba na ci.
Abin ya zama mawadata, wasu kuma ba sa nuna wadata dama sai wuri biyu, wurin mutuwa da wurin biki.
Eh, haka ne yanzu. Ba zai yi hasa.
Ba dole mutum ya zo ya kwashi girki ba ce Allah maimaita mana?
A'a, ba abin da kai
A to ba bambanci da biki. To sai abin da nake cewa shine mu kwatanta gwargwadon mene, gwargwadon yanda muke iya kwatantawa a yanayin yanda muke. Wasu abubuwan a hankali za a rage su, a hankali ne. Ya na farko mu fara yadda cewa abun ba daidai ba ne. Kasashen Laraba yana faruwa da wuya ka ga ana wai zaman makoki, kamar su Muhammad Sani ibn Usaimin da makamantansu. Kawai in mutum ya rasu aka ce kawai an mai rasuwa, an gama, an gama binnewa, ya zo gida dan kimtsa zuwa wani lokaci, in dan kasuwa ne ya tafi kasuwa.
Kuma akar makalla.
A bi ka kasuwa amma gaisuwa ko amma waya ko an haɗu ba ta tsufa. Almuhim a yi addu'a. Eh, na'am.
Yadda ka ce a hankali ma zai yi. Kaga yanzu aka bar gura da dole ne a tattari gaba ɗaya ana amin amin. Yanzu karatu yana cewa kowa ya yi nashi, da an binne an gama rufe an yana sai ka ga kawai wasu suna juya.
Musamman kuma kamar mu nan an ci gaba ma, za ka samu akwai gawar da dama ba a jiran a ce fatiha salatin annabi, akwai wadda dama ana jira yanayin zubin yanayin yadda ake tafiya. Amma sanda aka fito da abin ayan ta fama. Amma yanzu har ya zama dama mutane suna ujila, wani riƙe shi ake don wani ya fara wagafir liya bihi innahu kana minar ralin, ya ta yi kai ka kosa ka tafi yana dan yana ta rerawa. To wasu jin cewa ya abin da ya sauwaka tafin nan su an ba su sauƙi, da ya kalli alƙibla ya ga waske. To mutane duk wani abu da yake da sauƙi kuma aka ce sunna ne, to ko dan ba dan sunnan ba suna manne mishi saboda mene? Saboda sauƙi. Muna nan da ku in dai ana karatu ana karatu zaka samu ai da akan yi kwana 7 ana zaune, ko ba a yi kwana 7 sai an yi 7 a watse 7. Ai ba da wani jimawa bane wannan, ni yaro ne kankani amma ni na san akan kwana 7 ana zaman makoki. Na'am? To amma yanzu mafi yawancin kan lura an dawo nawa? An dawo 3. To muna nan zaka samu nan gaba wani zai daure a ranar dai a dan zauna, amma za ga washe gari kuma an ɗauke kanofi, wanda ya kawo kanofin kenan. Amma maka kawo kanofi ba ka samu wani ka makale wanda ya zo ya ji rana ta gasa shi ta kama kalla kama kalla to ana ƙara haƙuri ya wuce.
Malam kaga
Kwatantawa a hankali a hankali.
Jiya muna tare nan na ci maka na yi baki.
Na'am.
Sun zo taziya ne nan hayin na iya. So ko da na je sai suna ta zagin su.
To.
Wai sun zo su ba su abinci ba. Ni kuma na san su. Ma inda suka je din wata tsohuwa ne ta rasu, na ce sai na ce musu mutanen nan ba su da shi.
Me za su ji da mutuwan ko da ba duka abinci? Wallahi suna ta zagin su a nan. Wai sun zo ba su ba.
Wai ba a ba su abinci ba. Ka ji dan Allah, to ko biki ka zo ba a baka abinci ba, ka zage ni? Ce maka ne ka zo ka ci abinci ko ka zo ka shaida Fatiha? Ai walima daban, zuwa ɗaura aure daban. To mu shirya ma ranmu cewa a hankali a hankali akwai abin da yakan fi ƙarfinka, amma kana iya minimizing wani abu. Akwai rasuwar da za a yi maka ba kai kaɗai kake da haƙƙi da mamacin ba, ba ka iya hanawa gaba ɗaya. Dole kai ma za ka zauna za a yi da kai, amma akwai abin da za ka iya taka wata rawa. Kana iya cewa kar a ɗaura sanwa. Of course, ce ku yi daidai na 'yan gida, kar a kawo wani girki waje. In kai ma ka ji yunwa, mutuwar ta fara sakin ka, shiga gida ka danna ka fito. Baki 'yan nesa ce to ku shiga bismillah, amma duk wani ɗan layi ɗan anguwa in ya gaisuwan shi ya kama gaban shi, ba wurin cin abinci ba ne.
Kuma wani lokaci a taɓa kayan mamacin ma, kayan abinci.
A zo a mamaci ya rasu, ka sa mutane ga damuwan mutuwa kuma ga damuwan me za a ci. Yan sadakan ma da da ake kaiwa ba a kaiwa yanzu. Ya zama eye service. Gidan waye waye ya rasu, madadin gidan marashin in ma har za a yi shi ya kamata a kai. Annabi ce ku yi ma dan yan uwan mamacin abinci ku kai musu, suna da abin da ya shagaltar da su yanzu, ba ta girki suke ba, a taimaka a kai musu. Amfanin karatu, mu riƙa tunanin yaushe za mu fara aiki da shi, amma cikin hikima, a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala. Na'am. Ban ji ba, bismillah. Kai ne na ƙarshe insha Allah.
Wannan ramuwar kabbarorin jana'iza.
Na'am.
Wannan ya nuna kenan ya kamata a rinka jinkirtawa da ɗauke gawa bayan sallah ga waɗanda ba su samu yin kabbara ba su.
Ba buƙatar wani jinkirtawa. Ana gama kawai kabbaran duka nawa ne, in ka rasa da yawa ka rasa uku. Ana assalamu alaikum, kafin a gama sallaman nan Allahu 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 ka gama. Ba buƙatar sai an jinkirta. Kafin su su gama sallamar su a ɗauke, kayi naka ka gama. Idan ka tsaya iya yi ne. Menene ka ce kai ba ku san ana ramawa ba ne? A ba wani abu ta da jijiyoyin wuya ba ne. Kawai za ka yi, ba wanda ya san ma mai kai za ka gama sardan. Haka nan za ka yi shi. Don wani ustazin yana da iya yi ne wallahi, shi da ya koyi karatu sai ya san zai tada kura. Ai sa mu dace, abin da muka fara daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya gafarta ma magabatan mu, marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Kowa da buƙatar shi na alkhairi Allah ya biya masa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.